أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. باقي والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Lahadi 26 ga watan Jumadal Ula a shekara ta 1445 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan 12 a shekara ta 2023 miladiya. A wannan karatu namu mai albarka na littafin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa daga masallacin Ihya'us Sunna wanda yake unguwar Gwammaja 'yan majalisu. Yau za mu yi darasi na uku insha Allah. A darasinmu na ƙarshe mako 2 da suka wuce mun tike da ƙarshen muƙaddima, da haka za mu tashi farko babi na farko. To amma kafin mu kai ga haka akwai waɗansu abubuwa guda biyu. Da farko akwai wani bawan Allah mai suna Alhaji Aminu wanda ya sai littafi kwafi 50 ya ce a raba sadaka jariya ga iyayensa. Da haka ga suna miƙa su a hannun kwamitin masallaci, za su raba su ta hanyar da ta dace. Allah ya saka masa da alkhairi kuma Allah ya karɓa. Na biyu, a ƙarshen darasinmu da ya wuce mun tsaya a inda Shehu yake addu'a ya ce Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi mana gaman katari zuwa gaban sunnar annabinmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ya ce me bijahihi indaka, dan alfarmarsa a wajenka. To babu wani musulmi da yake shakka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba yi da alfarma a wajen Allah. Bal ba wani ɗan adam a duniya da ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama alfarma a wajen Allah, kai ba ma mutum ba ko mala'ika. Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci ja ma'ana alfarma alfarma ga annabawa guda biyu cikin Qur'ani, ba wai dan sauran ba su da kage da kazabi. Fa barra'ahu Allah mimma qalu, sai Allah ya wanke shi daga mugunyar maganganun da suka jingina masa. Wa kana 'inda Allah wajihan, shi annabi Musa yana da alfarma a wajen Allah. An gane ko? To sai kuma annabi Isa, Ubangiji ya ce wajihan fid dunya wal akhirah wa min al muqarrabin. Isa yana da alfarma a duniya, yana da alfarma a lahira, kuma yana cikin bayi makusanta. To da wannan alfarma da Allah ya ce annabi Musa yana da ita, da wacce ya ce annabi Isa yana da ita, duk a aƙidar mu musulmi mun san ta annabi Muhammad ta fita su. An gane ko? To amma akwai wani hadisi wanda bayi da tushe, bayi da asali, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa cikin littafin Iqtida'us Siratal Mustaqim Mukhalafatan li Ashabil Jahim, kamar da Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya faɗa cikin littafin Silsilatul Ahadith Ad-Da'ifa, hadisi mai lamba ta 22. Hadisin an jingina shi zuwa ga Sayyidina Abubakar ko wani daga cikin sahabbai. Manzo Allah ya ce wai tawassalu bi jahi fa inna jahi inda Allah azim. Wurin kai wa Allah magiya da kamun kafa da alfarmata in za ku roƙe shi, domin alfarmata a wajen Allah babba ce. Wannan hadisin ma ƙarya ne, babu shi, babu shi kwata-kwata. To kaga babu shi, ballantana a yi aiki da shi. Da yawa idan ahlus sunna suka ce ba za a yi tawassuli da alfarma annabi ba, sai wasu su ce maskiya annabi ne. Wannan sharri ne da ƙage da ƙazafi. Ba wanda ya kai ahlus sunna sanin alfarma da matsayi na manzon Allah, domin su ne suke ƙoƙarin koyi da shi, suka sa shi ya zamo madubin gidansu cikin duk abin da za su aikata. In ko ba dan sanin kimarsa da darajarsa ba, da ba za su yi haka ba. To amma ka'idar addinin da shi annabin ya zo da shi kuma ya koyar shi ne ba a yin abu da sunan addini sai da hujja. Addu'a ibada ce. Duk abin da sunansa ibada to ba ka yin sa sai kana da hujja.
Kuma dole hujjar nan sai ta zama ingantacciyar hujja, tabbatacciyar hujja, wacce malamai suka yarda da ita, suka sallama mata. To da haka abin da muke jin da yawa sufaye suna yi dan alfarma annabi, bijahi rasulillahi, bijahihi indaka, bi azimi qadrihi indaka, kaza kaza, duk wannan bid'a ce a cikin addu'o'i. Ba za ka taba jin a addu'ar annabi wannan kalmar ba. Ba za ka taba ji a addu'ar sahabbai wannan kalmar ba, bijahi, bijahi, bijahi. Da haka ka'ida shine mu yi abin da Allah da ma'aiki suka ce da mu, abin da ba su ce ba mu guje shi. Wannan shine addini. To sannan a darasin mu dai har ila yau wanda ya wuce, na yi magana ko malam ya kawo maganganu na wasu manyan malaman sufaye guda biyu. Na farko Abul Hasan Ash-Shazali, wanda a ƙarshe kuma ya sake kawo maganar Ahmad Zaruk, wanda ya yi magana akan maganar Abul Hasan Ash-Shazali. Abul Hasan Ash-Shazali shine dai mai ɗariƙar Shazaliya, wanda ɗariƙar Shazaliya tana daga cikin daɗaɗɗun ɗariƙun sufaye. Dan shi Shazali an haife shi ne hijira tana da shekara 571. 571, tun ƙarni na biyar aka haifi Shazali. An haife shi ne a ƙasar Morocco, amma ya rayu a Tunisia, ya rayu a Misra, kuma a ƙarshe ya rasu hijira tana da shekara 656 a kan hanyarsa ta zuwa aikin hajji a cikin Sahara. So dukkanin abin da ake jinginawa na ɗariƙar Shazaliya shine wanda ya assasa shi, wanda ɗariƙar Shazaliya ta haifi wasu ɗariƙun ma na sufaye da yawa banda shi kansa, banda ita kanta ta Shazaliya ɗin. Wanda kalmar Shazali ɗin nisbatun ne ila Shazala. Shazala sunan wani gari ne ko ƙauye, da aka sai ake ce masa Abul Hasan Ash-Shazali. To malam ya kawo maganarsa nan, ko Shehu Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa da rahama, ya kawo maganarsa inda ya ce: wa qala Abul Hasan Ash-Shazali: akrimil mu'minina walau kanu usatan mudhnibina wa aqim alaihim al-hududa wahjurhum rahmatan lahum la ta'azzuzan alaihim. Sai ce wa qala Ahmad Zaruk. To shi ma Ahmad Zaruk Alfasi Alburnusi shi ma ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman sufaye, wanda an haife shi hijira tana da shekara 846, aƙalla shi ma wajen shekara 600 baya da mutuwarsa. To sai dai shi Ahmad Zaruk ana ɗaukarsa a cikin malaman sufaye waɗanda suka zo da guguwar sauyi a cikin tafiyar sufanci, domin ya yi littattafai da yawa, ya yaƙi da yawa daga cikin abubuwan da sufaye suke aikatawa. Shi yasa ba za ka fiye jin sunansa a bakin sufaye ba, saboda abin da ya zo da shi na wanke sufanci daga daudodin bid'o'i da aka shigar masa bai wa da yawa daga cikin sufaye daɗi ba. Ya yi littattafai manya-manya guda biyu akan haka, akwai Qawa'idut Tasawuf, akwai Muqaddimatut Tasawuf. Kuma shi ya damu da ilimi, sufancinsa yana yin sa ne da sunna, baya inkarin sunna. Shi yasa ma cikin abubuwan da ya akwai sharhin Sahihul Bukhari. Shi Ahmad Zaruk, shi ma kalmar Zaruk dangantaka ce zuwa ga kakansa. Kakansa shine asalin Zaruk ɗin. Idan aka ce Zaruk, suka ce daga zurka ne. Zurka shine hakiya. Kakansa yana da hakiya a ido. To shi yasa duk ƴaƴan da jikokin sai ake jingina su zuwa gare shi. Kalmar Zaruk ɗin kamar ka ce mai hakiya. Ya rasu hijira tana da shekara 899. To wannan shine abin da zami na zamiya bayan mun gama sukuwa a muqaddima.
Ba da lada.
Malam ya ce albabul awwal, babi na farko, albabu al-awwal, sifa da mawsuf, fi bayani haddil kitabi was sunnati wal ijma' wa adillati wujubi ittiba'iha. Babun zai yi bayani akan ma'anar littafin Allah, me definition na Alqur'ani, me ta'arifin Alqur'ani, was sunna, me ma'anar sunna, me ta'arifin sunna, me definition na sunna, wal ijma', kuma me ake nufi da ijma'i, ta'arifinsa da ma'anarsa. An gane ko? Waɗannan abubuwa guda uku da malam zai mana bayani a kansu suna daga cikin masadirut tashri'i al-muttafaqu alaiha, source, tushe da ake ɗaukar shari'ar musulunci daga su, wanda duk malamai sun yi ittifaki akan haka. Duk musulmi farkon inda yake karɓar doka daga Qur'ani ce.
Farkon inda yake koyan addininsa daga Qur'ani ne. Na biyu sai sunna, na uku sai ijma'i, na huɗu sai kiyasi. Waɗannan hudun su ne malamai suka haɗa a kansu, amma akwai waɗansu wanda kuma aka yi saɓani a kansu, kamar shar'u man qablana, kamar maslahatul mursala, kamar amru ahli Madina a wajen Malikiya. Amma dai waɗannan su ne masadirut tashri'i al-arba'a al-muttafaqu alaiha. To da kamala ya ce wa adillatu wujubi ittiba'iha, kuma kowanne daga cikin su za mu kawo dalilan da suka wajabta a yi masa biyayya, Qur'ani da sunna da ijma'in malamai. Sai ma da ya ce haddul kitabi, abin nufi ta'ariful kitab, ma'anar Qur'ani, me ake nufi da shi? Yace annahu amma haddul kitabi, amma abin da ake nufi da ta'arifin Qur'ani, ma'anarsa fede shi da ma'anar da ake nufi da shi. Ainihin dai kalmar alkitabu kowa ya santa, me ake nufi da alkitab? Littafi, asali daga almaktubu ne, abin da aka rubuta. Alkitab ism ne bi ma'anar maf'ul, ay maktub. Kowane littafi da Allah ya saukar ana iya kiransa da suna kitab. At-Taura kitab ce, Linjila kitab ne, Zabura kitab ne, Sufi Ibrahim kitab ne, Sufi Musa kitab ne, Qur'ani ma kitab ne. Abin da ake nufi, kowannen su an rubuta shi, ba wani wanda ba a rubuta ba, kowannen su an rubuta shi. Da haka kowanne za ka iya cewa da shi kitab. Shi yasa Allah ya ce kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahumul kitab. Duk mutane da sun kasance akan tafarki ɗaya, shine na bin Allah da kaɗai tashi da bauta, babu shirka. To amma daga baya da aka fara samun matsala, wasu sun fara fanɗarewa, fa ba'atha Allahu an-nabiyyina, sai Allah ya turo annabawa, mubashirina wa munzirin, su yi gargaɗi, su yi albishir. Wa anzala ma'ahumul kitab, ya saukar musu da littafi. Allah ya haɗa annabawa dukkansu, sai ya ce na saukar musu da littafi. Ana nufin dukkansu da littafi ɗaya suka zo? A'a, kowa ya zo da abin da shi kaɗai sunansa kitab. Musa ya zo da kitab, Isa kitab, Ibrahim kitab, Dawud kitab, Muhammad kitab, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To da haka dai alkitab ana nufin almaktub. To amma a nan abin da malam yake nufi da alkitab, Qur'ani yake nufi. An gane ko? Zalikal kitabu la raiba fihi. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Yace kama qala Abdurrahman as-Suyuti fi an-Nuqaya, kamar yadda Imam Abdurrahman as-Suyuti ya faɗa a cikin littafin An-Nuqaya. Imam Suyuti, kamar yadda aka sani, ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamai waɗanda aka yi su a ƙarni na 11. Ƙarni na 11. An haife shi a ƙasar Misra, ana masa nisba, dangantaka zuwa ga ƙauyensu ko unguwarsu Asyut. Asyut a Egypt take, shine ake cewa Suyuti. Asyuti nisbatun ila Asyut. Da haka Imamu Suyuti yana da littafi mai suna Itmamu Diraya li Qurra'in Nuqaya. To a cikin wannan littafi ne ya faɗi wannan magana da Shehu Dan Fodiyo zai hakaito mana. Da haka yake cewa fa huwa al-kalamul munazzalu, shi Qur'ani shine zance abin saukarwa, ala Muhammadin, bisa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna anzalna alayka alqur'ana tanzila, mu muka saukar maka da Qur'ani saukarwa. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nazzala alayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi, zuwa ƙarshe. Cewa zance abin saukarwa ga Annabi Muhammad. Farko kalmar zance, Qur'ani magana ce, domin kalam ana nufin magana, zance, to amma zance na Allah. Ashe wannan zai nuna mana cewa Allah yana magana, ko ba haka ba? Tunda in dai littafinsa za a kira shi da suna magana kuma nasa ce, to magana ta waye? Ta Allah ce. Akwai masu aƙidar da suke ganin Allah baya magana. Allah yana magana. Magana sifar Allah ce fi'iliya ikhtiyariya, sifa ce ta Allah ta aiki, ta ganin dama. Koyaushe Allah idan ya ga dama zai iya maganarsa. Da yayi, yanzu ma in ya ga dama zai yi, nan gaba ma zai yi, subhanahu wata'ala.
Qur'ani yana daga cikin maganganunsa, At-Taura na daga cikin maganganunsa da sauransu. Shi yasa Allah ya ce wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Idan ɗaya daga cikin mushrikai ya nemi izininka na ya zo ya makotakance ka ko ya zauna kusa da kai, ko dai a gari ko a wajen zama, to ba shi dama ya zo, hatta yasma'a kalam Allah, har ya ji zancen Allah. Thumma abliku ma'amana, sannan ka isar da shi inda zai samu aminci. Falamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu, yayin da Annabi Musa ya zo, in ji Allah, wajen da muka yi alkawarin haɗuwa da shi, kuma ubangijinsa ya masa magana. Haka Allah yana magana. Wa kallama Allah Musa takliman. Tilka ar-rusul faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah. Haka Allah yana magana. Kace Allah baya magana, wannan ko shakka babu suka ce ga zatin Allah subhanahu wataala. To sannan akwai wanda suke yadda Allah yana magana, amma kuma sai su kawo abin ka rasa gane shi. A ce wai maganar babu harafi, babu waƙafi, babu kaza. To Qur'ani kadai ya isa ya nuna maka wannan maganar da suke faɗa gaskiya ce ko ƙarya ce. Ƙarya ne. Qur'ani akwai waƙafi, ko ba haka ba? Akwai harafi, akwai kalmomi, akwai jumloli, akwai full stop, akwai alamar tambaya, akwai alamar motsin rai. To amma duk da haka maganar Allah ba irin ta mutane ba ce. Ta wace fuska? Ta fuskar balaga, ta fuskar babu tufka da warwara, ta fuskar in aka faɗa haka ne babu tashi. Wa tammat kalimatu rabbika sidiqan wa adila. Kalmomin Ubangijinka, ma'ana maganarsa ta cika, sidiqan ta fuskar gaskiya, wa adilan da kuma adalci. Gaskiya cikin labarai, sidiqan fil akhbari, duk labarin da Allah ya faɗa babu ƙarya a ciki. Yasa ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima auhayna ilayka hadha alquran. An gane ko? Wa man asdaqu min Allah qila wa man asdaqu min Allah haditha. Wallahu yaqulu al-haqqa wa huwa yahdi as-sabil. Qawluhu al-haqqu wa lahu al-mulku yawma yunfakhu fi suri alimul ghaibi wash shahada. To haka nan wa adilan, maganar Allah tsantsar adalci ce ta fuskar hukunci. Duk inda Allah ya ce in kai kaza a yi ma, adalci kenan, ƙololuwar adalcin da za a yi ma, babu wani abu sama da haka. Rawo in ya sata, abin da ya sata yana cikin tsari, kuma abin ya kai nisabi, aka yanke masa hannu, ba a zalunce shi ba, adalci kenan. Wanda ya kashe rai a kashe shi, in dai ba bisa gangan, ba bisa kuskure ba ne. In kuma bisa kuskure ne, to ga hukunce hukuncen. Wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'an wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'minatin wa diyatun musallamatun ila alihi illa an yasaddaqu, har izuwa ƙarshe. Da ka adilan fil ahkami, duk hukunce hukuncen Allah adalci ne, babu zalunci. An gane ko? To da ka dai Allah yana magana, Qur'ani maganar Allah ce, almunazzalu abas saukarwa. To cewa Qur'ani saukar da shi akai kuma Allah ne ya saukar da shi, wannan ma ga mai aiki da hankali wanda ya fi aiki da agogo zai gane cewa shi Allah zatin sa ina yake? A sama. Ka taba jin wanda yake ƙasa ya ce na saukar? Wannan yana daga cikin dalilai wanda malamai suka yi istinbadi da ke nuna Allah zatinsa yana sama. Maganar saukar da ruwa, maganar saukar da Qur'ani, duk tana nuna Allah yana sama. An gane ko? To sannan cewa Qur'ani saukakke ne daga Allah ya nuna ba ƙirƙirar wani ɗan adam ba ne. Jifan da kafirai suka yi wa annabi da cewa Qur'ani shi ya ƙirƙire shi, to kaga a ciki akwai cewa Qur'ani ɗan ƙasa ne ba ɗan sama ba ne. Domin da suka ce asatirul awwalina tatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila, ya nuna Qur'ani wai annabi ne yayi shi. To in kwa shi yayi shi, shi annabi ɗan ƙasa ne, domin duk ɗan adam ɗan ƙasa ne, in ka gan shi a sama kai shi akai, amma asalin ɗan ƙasa ne ɗan adam. Min haka khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga cikin ƙasa aka yi ku, cikin ta za a mai da ku, kuma daga cikin ta za a sake fito da ku. An saka wa ƙasa abinta wanda an ka ciro cikinta an ka raya burbushinta. Da yana homa sarauta bai kai ga abin da ya nufi ba. To da haka Qur'ani saukakke ne daga sama. Cewa saukakke ne daga sama ya nuna wanda ya saukar da shi yana sama. Cewa saukakke ne daga sama ya nuna ba ɗan adam ne ya yi shi ba, domin shi ɗan adam a ƙasa yake. To sannan sai ya ce ala Muhammadin, an saukar da shi ne ga Annabi Muhammad.
Domin akwai Qur'anin da akwai littafin da maganar Allah ne, saukakke ne daga sama, amma ba Annabi Muhammad aka saukawa ba. Kamar wanne? At-Taura. Kamar wanne? Linjila. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nazzala alayka al-kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injila min qablu. Allah ya saukar da at-taura da Linjila kafin Qur'ani, amma ba ga Annabi Muhammad ba, ga Annabi Musa, ga Annabi Isa da sauran annaba. To cewa ga Annabi Muhammad an fitar da sauran littattafan, yanzu kawai an tsaya akan wanne? Qur'ani. Sannan Qur'ani, kamar yadda muka faɗa, an saukar da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Qur'anin ya faɗa a cikin ayoyi da yawa. A nan ba a faɗi wa ya saukar ba, ko a faɗa ko kar a faɗa, dan nan ba matsala ne, domin mala'ikan da ke saukar da duk littattafan Allah ɗaya ne. Shi ya saukar da Attaura, shi ya saukar da Linjila, shi ya saukar da Zabura, shi ya saukar duk wani littafi da aka taɓa kawowa a duniya. To shine ɗan aiken, shine wa? Jibrilu. Jibrilu. Shi yasa masu ta'arifi, fayyace ma'anar Qur'ani, ba su fiya kawo sunan Jibrilu ba, saboda a nan babu wani abin nan, babu wani rikici, saboda duk wani littafi da Allah ya taɓa saukarwa, Jibrilu ne ya kawo shi. Shine aminullahi ala wahayihi, amintaccen Allah akan duk wahayin da Allah zai, shi yake aikawa annabawa. Shi yasa Allah ya ce innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin 'inda dhil arshi makin muta'in thumma amin. Innahu, lallai shi Qur'ani, laqawlu rasulin karimin, maganar dan aike ne mai girma, ma'ana shi aka aiko ya zo ya faɗa. To waye dan aike mai girma? Shine mala'ika Jibrilu. Shine Allah ya ce dhi quwwatin, mai ƙarfi, domin ƙarfin Jibrilu ya sa yana iya ɗaukar ƙasa guda da fuka-fiki ɗaya ya kifa ta. Kuma manzo Allah ya ce yana da fuka-fiki guda 600, amma ƙwaya ɗaya kaɗai ya ɗauki Jordan, binnin Sadum, ƙasar Annabi Ludu, ya kifa su. Faja'alna aliyaha safilaha, ya musu juyin waina. Shi yasa kafiran Yahudawa suka ce ba ma ƙaunar Jibrilu, abin da yasa ba za mu imani da Annabi Muhammadu ba, matsalar Jibrilu ne ya kawo masa sako. Shi ko Jibrilu a tarihin iyayenmu da kakanninmu shi ake turowa in iyayenmu sun kangare ya ladabtar da su. Shi yasa ba ma son sa, ba ma shiri da shi. To shine sai Allah ya yi martani, sai dai kura ta mutu da haushin kifi. Qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin.
Ba da lada.
Da haka mala'ika Jibril shi ya saukar da Alqur'ani sallallahu akan bisa ga zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin shekara 23, kamar yadda muka sani a cikin sira. To sannan lil ijaz, an saukar da Qur'ani ne dan a ƙure 'yan adam. Wannan ma yana daga cikin abin da Qur'ani ya bambanta da shi da sauran littattafai. Sauran littattafai Allah bai yi challenging da su ba, bai yi ƙalubale da su ba, bai ce in an isa a kawo irinsu ba. Qur'ani ne kaɗai Allah ya ce haka. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu. قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. Da haka Qur'ani mu'jiza ne, ya gagara na a kwaikwaye shi, amma yana da sauƙi na a koye shi. Mai sauƙin koyo gagara kwaikwayo. Wannan shine ma'anar ijaz, mu'jiza. Duk annabawa Allah yana ba su mu'jiza. Me ake nufi da mu'jiza? Abin da dole in mutane suka gani su yadda daga Allah suke, sai dai kawai su kibi. Domin annabawa suna zuwa su yi wani abin da duk ɗan adam ba zai iya yin sa ba. To in kwa ɗan adam yayi abin da sauran ba za su iya ba, to ya nuna shi yana da wani supporting na daban, yana da wani tallafi na daban. Domin in dai kai ɗan adam ne, ordinary ɗan adam, to in kai wani abu wani bai iya ba, kai ma wani zai iya wani, kai ma ka kasa iyawa. In kuma wani bai iya wanda kai ba, to wani zai iya. To amma a ce ɗan adam yayi abin da kowa ya kasa, a to wannan da walakin gora a miya. To duk annabawa Allah yana ba su mu'jiza. Shine manzo Allah a hadisin Bukhari ya ce ma min nabiyyin illa wa qad utiya ma ala mislihi amana alaihi albashar. Ba wani annabi face sai da Allah ya bashi wata mu'jiza wacce da ita ‘yan adam za su sallama masa, sai dai fa in sun ki.
An ba Annabi Musa nasa, wa laqad atayna Musa tis'a ayat. Musa an bashi mu'jizozi guda tara a jere. Shine Allah ya ce fas'al bani Isra'il, ku tambayi banu Isra'ilawa, iz ja'ahum, yayin da ya zo musu, faqala fir'aunu inni la azunnuka ya Musa masbura. An ba annabi Isa mu'jizozin sa, wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta bi iznillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum wa ji'tukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu hadha siratun mustaqim. An ba annabi Nuhu nasa mu'jizar tsawon shekara, tsawon rayuwa, shekara 50,000 na wa'azi kawai, ba a san kuma na kafin wa'azi ba, kamar yadda annabi Abdullahi dan Abbas ya faɗa. Sannan aka ba shi mu'jiza na ƙera jirgi, shi ya fara ƙera jirgin ruwa a duniya. Annabi Nuhu shi ya fara ƙera jirgin ruwa. Tun daga nasa ne ake kwaikwaya, wannan mu'jizarsa ce. To haka kowane annabi zaka ga. Manzo Allah shi ma an ba shi mu'jiza, mafi girman mu'jizarsa shine Qur'ani. Duk mu'jizozin da aka ba wa manzo Allah an ba shi, amma ba su ne na kolin kolin ba, sai aka ba shi na kolin kolin, shine Alqur'ani. To da haka wannan yana daga cikin ma'anar al-ijaz, ay li yakuna mu'jizatan lahu sallallahu alaihi wasallam. Bi suratin minhu, aka gajiyar da mutane na su kawo sura ɗaya ma tak daga ta Qur'ani kuma suka kasa. To wannan shine ta'arifin Qur'ani. Shehu a nan ya kawo ta'arifi takaitacce ƙwarai, domin ta'arifin da Imam Suyuti yayi yana daga cikin ta'arifai gajeru. Akwai ta'arifan da sun fi wannan tsawo. Sai ya ce haddus sunna, abin kuma da ake nufi da sunna. Sai ya ce wa amma sunnatu, ita wa amma haddus sunna, amma ita ko sunna ma'anarta, qala Ahmad ibn Ali ibn Abdurrahman al-Manjuri, wannan daga cikin manya-manyan malamai, daga shi Shehu ya ɗauko nasa ta'arifin. Shi kuma yana da littafi mai suna Al-Manhajul Muntakhab fi Qawaidil Madhhab, yayi shi ne akan mazhabar Imam Malik ibn Anas. Sunan malamin kamar yadda muka ji shine Ahmad ibn Ali ibn Abdurrahman Al-Manjuri Al-Fasi, dan Fas ne. Fas a ina take? A Maroko take. Eh, garin su Shehu Tijjani, Fas. Makhtutun bi khattin magharibi, littafin an rubuta shi da rubutu irin na mutanen Maghrib. Maghrib shine al-Maghrib al-Arabi, Maghrib al-Arabi shine Morocco. An gane ko? Yawa. Bi maktabatil Azhar, maktaba ta Azhar, madaba'a ta Azhar. An buga littafin a shekara ta 1268 hijira. Sannan ga lambar bugun nan, lamba ta 140, ma'ana bugu na 140 kenan. To wannan malami yana faɗa a cikin wancan littafi nasa, yana mai fayyace ma'anar sunnar annabi. Fi sharhil muntakhabi, a cikin littafi mai suna Sharhul Muntakhab, sai ce wa sunnatu, ita sunna in an faɗa lugatan a yaren larabci, at-tariqatu wal 'ada, hanya da kuma al'adan mutane. Wannan shine ma'anarta ta yare. Ko balarabe ya ce maka as-sunna, yana nufin ɗariƙa, hanya. Ba wai ɗariƙa fa ta sufanci ba, kawai hanya nan. An gane ko? Wannan shine ma'anar kalmar sunna a larabci. Haka nan balarabe in ya ce maka a ɗariƙa sunna, yana nufin al'ada, al'adan mutane, abin da suka saba, abin da suka tashi suka ga iyayensu suna yi, ta fuskar sa kaya, ta fuskar cin abinci, ta fuskar mu'amala. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da nasa al'adun, to amma shi da sunan addini, domin shi abin koyi ne, shi sos ne na karɓar shari'a. Duk abin da annabi ya yi to ya zama addini, ko da kwa ya yi shi ne da sunan me? Al'ada. Sai dai akwai abin da yake zamowa wajibi, akwai abin da bai zama wajibi sauran mutane su yi. Kamar Sheikh Imam Shatibi a cikin littafin Al-I'tisam ya ce sunnar annabi iri biyu ce, akwai as-sunanu shar'iyya, akwai as-sunanu al-adiyya. Akwai sunna ta shari'a, ma'ana abin da larabawa ba sa yi annabi ya zo ya yi, to wannan shari'a ne, kowa zai koyi da shi. Akwai abin da larabawa suna yi annabi kuma ya zo ya dora, to wannan sunna ce da ma'anar al'ada. Domin duk mutum yana koyan waɗansu abubuwa da ake a garinsu. Ba zai taɓa yiwa a same ka a garinku ka saba da mutanen garin ta kowace fuska ba. Ko ka saba da su ta wata fuska, sai kun yi daidaito ta me? Ta wasu fuska. Abincinka sai ya zama daidai da nasu, tufafinka sai ya zama daidai da nasu.
Ko ba haka ba? Yarenka sai ya zama daidai da nasu. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi. Duk annabi zai je da yaro. To kaga maganar da annabawa suke, yaran su al'adar su ce, baya zamowa addini. To amma Allah yana turo annabawa da yaran su ne dan su samu sauƙin tattaunawa da mutane. Idan annabi ya zo da wani yare daban, mutanensa suna wani yare daban, to za a sha wahala kafin a fahimci juna. Yanzu kowa sai ya tafi faculty of languages ya koyi yaren annabinsa, sannan a zo a yi karatun. Za a sha wahala. To amma cikin sauƙi annabi zai zo da yaren garinsu ya faɗa a ji, a faɗa ya ji, to sai kaga cikin sauƙi kowa ya fahimci saƙon. Da haka yanzu wani ba zai zo ya ce maka koyan larabci addini ba ne. A'a, sai dai in dan a koyi addini. Wanda ya koyi larabcinsa dan yayi sana'ar abin nan, yayi sana'ar jarida, watsa labarai, ba ruwansa da addini. Shi yasa ma ga wanda ya san yare, ya san akwai yaren kowane fanni. Yanzu Hausa Hausa ce, amma akwai Hausa 'yan jarida, ko ba haka ba? Wanda 'yan jarida ne suke amfani da waɗannan kalmomin. Akwai Hausar 'yan daba, kalmomin da 'yan daba ne kawai suke faɗar su. Akwai Hausar yara, kalmar da yara ne kawai suke faɗarta. To amma dukansu in ka dunkule su, sunansu ne Hausa. To haka in ka zo larabci, akwai larabcin 'yan jarida. Yanzu zai iya yiwa ka iya larabci na littafi, amma ka zauna gaban CNN ko Al Jazeera ta larabci ko BBC, a gama labaran minti 20 da ƙyar ka ji na minti 2, saboda an yi nesa da kai. Kamar yanzu ne kai ma in ka shiga duniyar 'yan daba, suna magana da maganganunsu, Hausa suke yi, amma wallahi wani abin sai an fassara ma me suke nufi da kaza, me suke nufi da kaza. Ina fata an gane. To da haka shi larabci in ka koye shi dan addini, to nan ne kake da lada. Amma idan ba dan addini ka koye shi ba, dan wata biyan buƙata ka na yau da kullum, wannan kuma wani abu daban. Domin asalin larabcin a gundarinsa al'ada ce, yare ne na larabawa wanda suke gudanar da mu'amalolinsu na yau da kullum, kuma kowa yana da yare. To da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da abubuwa wanda ya zo da su na shari'a, sunnarsa ce. Yana da abubuwa da ya tadda mutanensa suna rayuwa a kai ya ɗora, wannan ma sunnarsa ce. Sai dai waccan sunna ta shari'a, wannan sunna ta al'ada. Waccan sunna ta shari'a dole ne a bita, wannan sunna ta al'ada in an saba mata ba a yi laifi ba, amma in an yi koyi da ita dan annabi ana samun ladan niyya. Bambancin shine annabi sallallahu alaihi wasallam akwai abinciccikan da yake ci, al'adar garinsu ne ya tashi ya ga ana ci. In kai ma ka ci wannan abincin dan koyi da annabi, zaka samu ladan koyin. Kamar yadda Jabir ya faɗa a hadisi, ya ce wata rana wani tela ya gayyaci annabi cin abincin rana, sai annabi ya tafi da ni. Da muka je sai muka tara an yi miyar taushe, miyar kabewa. Sai na ga annabi yana tsitsintar kabewa. Kaga wannan al'ada ce. Jabir ya ce tun daga nan sai nake son kabewa don koyi da annabi. Duk inda na ga an yi abinci da kabewa sai na tsitsinta. To yanzu ba cin kabewan ne lada ba, me ladan? Koyi. Koyin shine lada. Dan yanzu wani katon arne ma zai danna kabewarsa. Shi ba ruwa. In ka ce duk wanda ya ci kabewa kawai yana da lada, to shi ma ya samu lada. A'a, wanda ya ci kabewa da niyyar koyi da annabi to yana da lada. Naɗa rawani menene? Al'adar larabawa ce. Al'adar duk mutanen da suke rayuwa a sahara ne yin rawani. Shi rawani shine kamar malfarsu su. Rawani yana hana musu jin zafi ne, yana kare musu zafi. To da haka annabi ya zo ya tarar larabawa suna rawani kuma ya rawani. Baka cewa rawani sunna ce sai in an yi koyi da wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma rawani ba sunna bace ba, al'adar larabawa ce, shine asali. To haka nan me zan ce, akwai abu ɗaura zani, manzo Allah ya ɗaura zani, ba za ka ce ɗaura zani sunna bace, al'adar larabawa ce a wancan lokacin. Haka kitso, annabi ya yi kitso, kitso al'adar larabawa ce, suna yi. Yanzu ba za ka ce duk wanda ya yi kitso yana da lada ba, a'a, sai wanda ya yi da niyyar me? Koyi da annabi sallallahu alaihi wa sallam. To da haka malam yake cewa ita dai sunna a yaren larabci tana nufin hanya ko al'ada. Da haka dole ne a batun sunna akwai maganar al'ada, ma'ana akwai as-sunanul adiyya, kamar yadda Imam Shatibi ya faɗa. Yace wa hiya fi istilahi fil istilah, in ku a yaren musulunci ne aka ce maka sunna, to mushtarakatun baina nau'in min al-ibadat, wani abu ne wanda ya tattaro wani nau'i na ibadoji, wa nau'in min al-adilla, da wani nau'i na dalilai.
Ibadoji da kuma dalilansu, wannan shine sunna. To wannan ta'arifin a nan gaskiya ta'arifi ne wanda yake naƙisi sosai. Shi yasa Shehu Dan Fodiyo ba zai gamsu da shi ba, sabanin wanda yayi a wajen Alkitab. Wancan a Alkitab ya kawo shi takaitacce amma ya gamsar. Ta'arifin da Imam Suyuti yayi takaitacce amma ya gamsar. Amma wannan ta'arifin da Manjuri yayi akan sunna takaitacce ne amma bai gamsar ba. To shi yasa za ku ga Shehu zai ci gaba da kawo waɗansu maganganu. Sai ce fas sunnatu fil ibadati, ita sunna ta a cikin ibadoji, kamar annafila, sallolin nafila, allati wazaba alaiha annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah ya doge a kansu, ma'ana yake yin su ko da yaushe baya fashi, kamar sunanun rawatib, kamar shafa'i da wuturi, kamar raka'atul fajri. Waɗannan duk sunnoni ne amma wanda annabi ya doge a kansu. To a sunnonin ma kamar yadda za mu ji akwai sunna mu'akkada. Idan aka ce abu sunna mu'akkada, annabi ya fi riko da ita ƙanƙam. Yanzu waɗannan salloli da na buga misali da su na nafila, kamar raka'a 12 da ake tare da sallolin farilla, huɗu kafin azahar, huɗu bayan azahar, biyu bayan magriba, biyu bayan isha, in ka haɗa ba 12 ba, su ne sunanin rawatib. Annabi yana yin su ne kawai in yana zaman gida, in yana tafiya baya yin su. To amma shafa'i da wuturi, raka'atul fajri, wannan ba inda annabi yake barin su, ko a gida ko a halin tafiya, kai ko yana rashin lafiya sai yayi su. To shi yasa ƙarfin su yafi na wa'annan. To shi yasa su ake ce da su sunanul muakkada, sunnoni masu ƙarfi, kamar iqama a yayin sallar farilla. Iqama ba wajibi bace. Sallar farilla wajibcinta yana fara ne daga kabbara harama. To amma iqama ba a taɓa jin annabi yayi sallah ba iqama ba. Shi yasa malamai suka ce sunna ce amma muakkada mai ƙarfi. Ita in ka barta kayi asarar lada mai yawa, amma ba za a ce aikin ka bai yi ba. To da haka dai malai ya kawo misalai da sunnoni, ya ce kamar ibadoji ko kamar sunna a ibadoji irin sallolin nafila wanda annabi yake yin su ko da yaushe. Aw fuhima minhu dawamu alaiha, ko aka fahimci yana dawwama a kansu, walau takarrara sababuha, ko da dalilansu yana maimaituwa. Yace ka salatil khusufi, kamar sallar zazzaɓin rana. Domin ita sallar zazzaɓin rana annabi yana yawaita maimaita ta, amma sai da dalili. Dalilin shine ranar ta yi zazzaɓin. Zazzaɓin wata annabi yana maimaita ta, amma sai da dalili. Dalili shine watan yayi zazzaɓin. Sallar roƙon ruwa annabi yana maimaita ta sai da dalili. Dalili shine a samu rashin ruwa. Wa zada ba'dhum, wasu daga cikin malamai sun yi ƙari akan ta'arifin Manjuri, suka ce wa azharuha fi jama'a, wa azharaha fi jama'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi irin waɗannan abubuwa na sunnoni a fili a gaban mutane. Dole ne duk ɗan adam yana da khalwa, yana da jalwa. Khalwa abin da yake yi shi kaɗai ba wanda ya sani. Jalwa abin da yake yi a fili kowa ya sani. To abin da ake cewa sunna sai abin da annabi ya yi shi a fili kowa ya gani. In annabi ya yi abu a ɓoye ba wanda ya gani, to wannan bai zama sunna ba, tunda baka gan shi ba ma. An gane ko? To sannan galibin ɗan adam yakan ɓoye abu ne ya bayyanar da wani. Abin da ya ɓoye baya son kowa ya sani, kila saboda rashin kyan abin. Abin da ya bayyana kuma kila mai kyau ne, ko kuma abin ba zai yi ya ɓoye ba. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da filinsa da ɓoyensa duk ɗaya ce. Domin filinsa alkhairi ce, ɓoyensa ma alkhairi ce. Filinsa daidai ce, ɓoyensa ma daidai ce. Shi yasa banda annabi sallallahu alaihi wasallama ba wani mijin da matarsa za ta faɗi yadda yake a ban ɗaki face ta ci mutuncinsa. Yanzu matarka ta ce in ka shiga ban ɗaki ga yadda kake yi, ta ballo aiki. To amma manzo Allah ne matansa har a ban ɗaki suna faɗan me yake yi. Da aka shiga ban ɗaki ga yadda yi, ga yadda yi, ga yadda yi. Duk matar da ta faɗi yadda mijinta yake da ita a shimfiɗa ta yi ba daidai ba. Amma manzo Allah ne kaɗai matansa suke faɗar yadda yake da su a shimfiɗa. Saboda shi Allah ya tsaftace wajensa, ya tsaftace me cikinsa, kuma shi abin koyi ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To da haka malamai sukan ƙara, na daga cikin abin da ke tabbatar da sunna ya zama annabi yayi abin a fili, wanda yin sa a fili yana nuna yayi ne dan ai koyi, yayi ne dan a sani, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ce was sunnatu min al adilla, sunna tana daga cikin dalilai na shari'a wanda ita ma ana ɗaukar addini daga ita. Abu in bai zo a Qur'ani ba, to a ina ake neman sa? A sunna. Domin shi Qur'ani ya zo da abu ne a dudunkule, sunna ita ce ta zo ta warware. Kamar yadda Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi.
Mun saukar maka da mutane, mun saukar maka da Alqur'ani dan kai mutane bayani. To shi Qur'ani akwai abubuwan da ya dunkule, sunna ita ce ta zo take bajewa, ita take ƙara bayani, ita take sharhi dan a gane. Akwai abubuwa da yawa wanda in misalan su ya zo za mu buga misali insha Allah a kansu. To da ka ya zama sunna ita ma tushe ne ko shishike ne ko ginshiki ne na ciro shari'a. Wahiyal muradu huna, kuma ita ake nufi a nan da ma sadara anin nabi, duk abin da ya zo daga annabi sallallahu alaihi wasallam, tsira da aminci su ƙara tabbata gare shi, ghairal qur'ani, wanda ba qur'ani ba, min qaulin, na magana, aw fi'ilin, ko na aiki, aw taqaririn, ko na zuru. Zuru shine ayi abu a gaban sa ya shiru, to ya nuna cewa abin daidai ne. Domin in dai abu ba daidai ba ne aka yi a gaban annabi, baya shiru, baya shiru. Shi yasa Allah ya faɗi sifarsa: annabiyil ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith. Annabi ba a yin abu a gabansa in dai ba daidai ba ne ya shiru. Shi yasa ma a wani asar ya ce: as-sakitu anil haqq shaytanun akhras. Duk wani wanda za a yi ba daidai ba ko ya ga gaskiya ya gum ya ki faɗarta, to ya zama kurman shaiɗan. Da haka ka'idar da Allah ya ɗora annabawa da kuma mabiyansu shine duk inda suka ga ana yin ba daidai ba su fito su faɗa. Wa idza akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. To daka qaulun aw fi'l, kun ga waɗannan abubuwa guda uku mu kula da su. Sunna akwai qauliyya wacce annabi ya faɗa. To a ka'ida shine wani lokaci annabi yakan ce ku yi abu, shi kuma bai ba. Ana samun haka. To a ka'ida ko annabi bai abu ba, in ya ce yi, to ya zama dole ka yi, ya zama hujja. Shine malamai suka ce idza ta'arada al-qawl wal fi'l fal qawlu muqaddamun 'ala al-fi'l. Idan aka samu cin karo tsakanin yi da kuma abin da shi annabin yayi, to yin ake yi din ake bi, ba abin da yayi. Ina fata an gane. To wannan shine abu na farko da ya kamata mu gane. Akwai sunanul qawliya, maganganun da annabi ya ce ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, aka samu shi kuma bai yi ba. To amma ya zama hujja, mu dole mu yi. Domin cewa shi bai yi ba, akwai hukunce-hukuncen da Allah yake ware shi da mu. Shi a bashi nasa daban, mu namu daban. Shine abin da ake kira da khususiyya. Khususiyya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana sahabbai su yi dore. Mutum yayi azumi yau, lokacin shan ruwa ya bai sha ruwa ba, ya wuce. Gobe ma ya dora, lokacin shan ruwa bai sha yayi bai sha ruwa ba, ya wuce. Sahabbai sun ga annabi yana haka sai suke yi. Wasun su sai suke suma, aka kawo su aka gaya masa. Me ya faru kuke suma? Suka ce ai dorewa suka yi, sun ga kai ma kana ta dorewa. Ya ce kar ku sake haka, kar ku haɗa kanku da ni, ni ba kamar ku ba ne, ni Allah yana ciyar da ni, yana shayar da ni. To kaga faɗarsa ta saba wa me? Aikinsa. Kuma dole aka bi aikin a ƙyale masa, aka bi faɗar aka ƙyale masa aikin. To haka nan an kawo damo, an dafa damo, an yi komai, an yi dabgen naman damo, aka kawo gabansa, aka yi masa tayi, ya ce a ba zan ci ba. Sai duk sahabbai sun suka ɗauki hannunsu, ya ce a ku ku ci, ni ba zan ci ba. Suka ce to haram ne? Ya ce ba haram ba ne, halal ne, ni a garinmu ba a ci. Haka sai na tashi da kyamatarsa, amma ba haram ba ne, ku ci kayan ku. Yanzu kaga in kai mutumin Nijar ne sai kai ta cin fararka. A baki da wani mutumin Najeriya ka aje masa fara, in ya fita a guje. To da haka al'ada kenan. So da haka dai ana samun at-ta'arud bainal qawli wal fi'l. To sannan akwai sunnonin da annabi ba caye ayi ba, aikatawa yayi. To ko bai ce ayi ba, in ya aikata ya zama me? Hujja. Sai dai in akwai dalilin da ya nuna wannan aikin nasa ne shi kadai. An gane ko? To sannan akwai takariri, ayi abu a gabansa yayi shiru bai hana ba. Kuma shi kadai ne wanda shirinsa yake zamowa hujja. Shi kadai ne wanda shirinsa yake zamowa hujja. Domin wani malamin zai iya ganin ana yin ba daidai ba, ya ƙi magana, tsoro ne. An gane ko? Ya yi magana kuma ta yi neman suna ne. Amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babu tsoro a maganarsa. In dai ya ga ba daidai ba to zai faɗa, kuma kowa ya yi. In kuma ya ga daidai To in ba buƙatar sai ya magana, sai ya shiru, sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa shi kadai ne takaririn sa yake zamawa mai hujja. Ai an yi a gaban annabi bai hana ba, shikenan ya zama hujja. So da dama zaka ji sahabbai suna cewa mun kasance a zamanin annabi muna kaza, mun kasance a zamanin annabi muna kaza. Abin nufi muna yi ba a hana mu ba. Tunda ko ba a hana mu ba, ya zama me? Ya zama hujja, ya zama addini. To duk abin da saƙon yake nufi shine duk abin da zaka yi da sunan addini, na farko a samu aya. Kaga shine ka samo daga Qur'ani, kuma ayar ya zama an fassara ta da fassarar da sahabbai suka yi wa ayar, fassarar da suka jiyo daga annabi. Ina fata an gane. In ba a samu abu a Qur'ani ba, to sai a gangaro a zo hadisi. To in an zo hadisi, ta ɗayan ukun nan za a samu abu. Shin annabi ya taɓa yi? Shin ya ce a yi ko bai yi ba? Shin an taɓa yi a zamaninsa? To duk abin da ba a same shi ta ɗayan waɗannan hanyoyin guda uku ba da sunan addini, wallahi ba addini ba ne, ka guje shi. Wannan formula ce aka baka ta yadda zaka gina addininka ciki lafiya baka lafiya, salin alin karatun yankan jaki. Ka je lahira ka kuɓuta baka da matsala. Amma in baka san wannan ka'idojin ba, kai kawai ɗan hauragiya ne, komai kwasa kake yi, to zaka wayi gari ka cika buhun ajiyarka da yayi. Sai an je sikirinin a lahira, mala'iku su rinka fitarwa suna zubarwa. Wannan kuma me ya kawo shi nan? Fitar. Ka tambayi yan gwangwan ko in an je auna ƙarfe ya ake? Duk cire cire ake, da mai tsatsa a karkaɗe a ce wannan ba a buƙata, mai kaza a cire shi. Idan akwai wani ƙarfe mai manne da roba, sai an cire robar, banda ita, ƙarfe kawai ake so. To haka za a yi maka screening a ranar lahira. Me ka zo da shi wanda ya cika waɗannan ƙa'idojin? In kayi ya cika, sai a ɗora a auna maka. Bai cika ba, yayi ne ka zo da shi, nauyin banza ka shawo. Yasa Allah ya ce wujuhun yawma idhin khashi'a amilatun nasiba tasla naran hamiya. Akwai fuskokin da a ranar lahira da ka gansu zaka ga suna cikin tashin hankali, khashi'a, suna cikin tsoro da firgici. Saboda me? Amilatun nasiba, sun yi aiki sun wahala, amma fa tasla naran hamiya, wuta za su shiga, saboda aikin ba a dora shi akan ka'ida ba. Shine Allah ya ce qul hal unabbi'ukum bil akhsarina a'mala, ka ce musu in gaya muku wanda suka fi asara aiki a gobe kiyama. Kamar mun ce eh Allah gaya mana, sai ce allazina dalla sa'ayhum fil hayatid dunya, su ne wanda tun a duniya aikin su ya lalace domin ba su da awo. Shi yasa zaka ga dan gwangwan in yana so ya je kamfani inda za a auna masa ƙarfe ya wuce cikin sauƙi, to yana da kilo shi ma, sai ya fara aunawa, ya gwada, ya tabbatar, to ya san kilansa. Duk mutumin da yake awo kan a zo auna masa zai samu saukin awo. Amma kai kawai a ringizo kake yi, kwasowa kake, hamburin hayan kake, za ka sha mamaki. Allah ya kiyaye. To da haka dai waɗannan ka'idoji da su ake sanin daidai ko ba daidai ba. Bi hadha arrafa ba'dul muhaqqiqina, da wannan ne wasu daga cikin malamai masu bin diddigi na ilimi suka yi ta'arifin sunna, suka ce qaulun aw fi'lun aw taqrirun, ko ma udifa ila annabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqrir. To wannan shine ta'arifi da Shehu Dan Fodio ya kawo nan, ta'arifin malaman hadisi ya kawo. Akwai ta'arifin malaman usulul fiqh da suke wa sunna, su suna karawa aw wasfun khalqiyyun aw khuluqiyyun, ko sifanta annabi, sifa ta halitta ko ta ɗabi'a. Yanzu a ce da kai annabi sallallahu alaihi wa sallama yana sa wando ya bar shi iya kaza, to wannan ma sunna ce, sifa ce ta me? Ta ɗabi'a. Annabi yana da haƙuri, kai koyi da haƙuri sunna ce, kai koyi da halin annabi. Annabi yana da kyauta, ka zama mai kyauta, bayan ladan kyautar kuma koyi da annabi ne, sunna ce. Manzon Allah ba dogo ba ne, ba gajere ba ne, matsakaici ne, to wannan sifantawar sunna ce. Duk da aka ce kaza ne, akwai abin da shi kansa ba shi kansa ba, haka Allah ya yi shi. Amma a ce annabi yana kyauta, kai ma zaka iya. Annabi yana sa kwalli, kai ma zaka iya. Annabi yana tsayar da wandonsa daidai iya ƙaurinsa, kai ma zaka iya. To da haka akwai alwasful khalqi da kuma alwasful khuluqi, ko alwasful khilqi ko khuluqi. To malaman usulul fiqi su suke ƙara wannan. Ma udifa ila annabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw wasfun khulqiyyun aw khilqiyyun. Shehu ya ce wa fil manhajil muntakabi, ya zo a cikin littafin Manhajil Muntakabi na Ahmad ibn Ali ibn Abdurrahman al-Manjuri, Yace sukutu sayyidil wara Muhammadin wa qawluhu wa fi'luhu lil abadi aw ma alayhi qad aqarra sunnatun. Shirin annabi shugaban talikai Muhammadu, ko maganarsa ko aikinsa har abada, aw ma alaihi qad aqarra, ko abin da aka yi ya tabbatar ya ce kayi daidai, sunnatun, wannan shine sunna. Abu na ƙarshe a gurguje shine ijma'i. Malam ya ce al ijma'u, sai kuma ijma'i. Ijma'i shine abin da muke faɗa da Hausa mu ce haɗuwar malamai. Shi haɗuwar malamai akan abu yakan iya zamowa hujja, shi ma tushe ne daga cikin tussa da ake ɗauko addini daga shi. Ina fata an gane. To amma za mu ji yaya ake ijma'i. Ina fata an gane. Sai malam ya ce wa amma haddul ijma', amma ma'anar da ake nufi da ijma'i, kama kala Abdurrahman Suyuti fi Nuqaya, kamar yadda Imam Suyuti ya faɗa a cikin littafin An-Nuqaya, ya ce fa huwa ittifaqu fuqaha'il asri, shine haɗuwar malaman fiqhu na zamani, aw mujtahidihi, ko wanda suka kai matsayin mujtahidai, wanda suke iya fito da hukunce-hukunce daga tushensu. To wannan kuma wani sharuɗa ne da wasu ka'idoji da wasu dokoki na ilimi wanda malamai suka rubuta. Akwai shuruɗul ijtihad, akwai shuruɗul mujtahid. Sharaɗin da ijtihadi yake cikawa ya zama ijtihadi, sharaɗin da shi mai ijtihadin yake cikawa ya zama mujtahidi. Level ne na ilimi yake kai ka ka zama haka. Kamar yadda muka sani a ilimin zamani, wannan za a ce secondary certificate yake da shi, wannan yayi diploma, wannan yayi NCE, wannan yayi first degree ko HND first degree, sannan wannan yayi MA, sannan wannan yayi PhD, sannan wannan ya zama prof. To level ne na ilimi. Akwai matakin da malami yake kaiwa sai ya zama mujtahidi. An gane ko? Akwai ka'idoji da sharuɗa. To da haka idan irin waɗannan malamai da suka kai wannan matsayi na ijtihadi suka haɗu suka tattauna, sai suka fitar da fatawa akan wani hukunci, to wannan fatawar da suka bayar dole ne musulmi su yi aiki da ita. Kuma za ka samu irin wannan daman babu shi asali a Ƙur'ani, babu shi asali a hadisi, domin ijtihadi ana yin sa ne inda babu nassi. Lajtihada ma'an nas, ba a ijtihadi inda nassi karara. In Qur'ani ya ce kaza, to ba wani magana wani malami kuma. In hadisi ya ce kaza, to ba wani magana wani malami. Amma inda Qur'ani bai faɗa ba, hadisi bai faɗa ba, to nan ne ake sauraron aji mai malamai za su faɗa. Ina fata an gane. Shi ijtihadi ana yin sa ne a sababbin matsaloli 'yan zamani, domin kowane zamani da ƙalubalensa. Yanzu misali, ƙalubalen wannan zamanin namu TikTok, ko ba haka ba? To ya kamata a ce malamai su yi mana fatawa akan hukuncin TikTok. To kaga in malamai suka yi fatawa, dole a tsaya akan haka. To galibi za ku ga ƙasashen da musulunci ya dame su ko ake implementing na shari'ar musulunci 100% ko wani abu makamancin haka, to shine ake samar da lajnat fatawa, a samar da irin waɗannan malaman, sannan a yi musu wani kwamiti, duk abin da ya taso sai su zo su zauna su yi fatawa a kai. Yanzu kun ga yana daga cikin matsaloli na zamani dashe da ake yi, dashe ko idan mace bata haihu ba ko ta kasa haihuwa da kanta, sai a zo a yi mata wani dashe na ɗa, ko a ɗebo maniyin mijin a yi kaza, a zo a raine su, sai a zo kuma a sa a cikin mahaifar sai ta haihu. To irin waɗannan matsalolin ba za ka same su a Ƙur'ani ba, babu su, ba za ka same su a hadisi ba. An gane ko? Kamar matsalar dashen zuciya, mutum zuciyarsa ta mutu, yanzu ba shi da lafiya, ya ci zuciya ko ya ci ƙoda, za a je sai an masa operation, kila za a ciro zuciyar ta kafiri ce ma a siya, ko ƙodar ta kafiri ce a zo a dasa wa musulmi. Wannan ba za ka same shi a Qur'ani ko a hadisi ba. Malamai ne za su yi fatawa, shin ya halatta a dasa wa musulmi ƙodar kafiri ko kafiri ƙodar musulmi? To shi yasa zaka ga Saudiya tana da irin wannan, Suriya suna da irin wannan, Misra suna da irin wannan, Sudan suna da irin wannan. Duk ƙasashen da suke aiki da shari'a musulunci to suna da lajina, kwamiti na malamai wanda suke musu fatawa. Kamar yanzu matsalolin Islamic banking, kaga matsaloli ne na zamani, shi banki ma kwata-kwata babu shi a can da. Haka yanzu malamai dole sai an samar da malaman da za su rinka fatawa akan wannan. In matsala kaza ta taso, crypto ne, menene menene abu, to sai an samu malamai su zauna su rinka tattaushin wannan kasuwancin ya halatta. Yanzu kamar matsalar POS, sana'ar POS halacce ba halal bace, sai dai malamai su fatawa. Ba za ka same ta a aya ba, ba za ka same ta a hadisi ba. To wannan shine ijtihadi. Kuma Allah da kansa ya nuni akan cewa Idan matsala ta kai irin haka, Allah bai faɗa ba, annabi bai faɗa ba, to malamai su faɗa wa mutane. Kuma dole mutane su ba abin da malamai suka faɗa musu. Hikimar da yasa Allah bai faɗa ba, ba dan bai san abin zai faru ba ne, dan ya sauƙaƙa mana Qur'ani. Inda komai sai Allah ya faɗa a Qur'ani, to girman Qur'ani sai ya fi Kano girma. A ce duk su kirifto ɗin nan sai sun zo a Qur'ani. Duk su haba. Ai Qur'anin ya fi haka, sai ya fi haka girma. Ina fata an fahimci wannan. To wannan shine ijma'i. Shine ijma'i. Malaman da suka kai wannan matsayi su haɗu su fatawa akan wata mas'ala, to ya zama dole a musulmi su bi. To sannan ijma'in malamai, malamai su haɗu, ba ana nufin su haɗu 100% ba. Malamai ba za su taɓa haɗuwa 100% ba akan wani abu, ba zai yi ba. To amma abin da ake nufi al'ibratu bil ghalib, idan muka ɗauka malaman wannan zamanin wanda aka samar a wannan kwamiti ɗin adadin su 100 ne, to sai aka kawo matsala ta ilimi, sai 80 daga cikinsu suka ɗauki ra'ayi ɗaya, 20 suka fanɗare, to ra'ayin 80 za a aiki da shi. Duk mutumin da yake bibiyar fatawa, menene, lajnatu, fatwa lajnar da'ima, fatawar lajnar da'ima, zai ta ganin irin wannan. Za a yi fatawa a ce to malaman da suka zauna a rana kaza ga watan kaza suka tattauna wannan matsalar adadin su kaza ne, kuma ga matsayar da suka ɗauka, amma da wane da wane da wane su ba su yadda ba. Duk wanda ya yadda sai a bashi, sai ya sa hannu a ƙarƙashin fatawar. Waɗanda ba su yadda ba kuma zaka ga ba zaka ga signing ɗinsu ba. To idan kana bincike na ilimi ka koma irin wannan, zaka gani ga fatawa ga kaza. Yanzu misali matsalar Jidda miƙati ce ko ba miƙati ba ce? A zamanin Annabi babu Jidda da sunan miƙati. Akwai miƙatin mutanen Afirka, amma yanzu ruwa ya cinye shi. To zamanin Annabi wajen ba ruwa ba ne, duk mutumin da ya taho daga Afirka nan zai tsaya ya yi wanka ya sa haraminsa in zai je aikin haji ko umra. To yanzu ruwa ya cinye wajen, yanzu yana cikin Maliya, ba zai yi ka zauna a wajen ba. To sai da malamai suka zo suka zauna akan Jidda ta zama miƙatin 'yan Afirka yanzu. Za ga malamai sun yi fatawa, wasu sun yadda, wasu ba su yadda ba. Wasu suna ganin dolen dole ba za ka sauka a Jidda ba, sai dai ka nemi wata ƙasa ko wani garin da can akwai miƙati ka biyo ta can. To amma waɗannan ba su da yawa cikin masu wannan ra'ayin. Masu wancan ra'ayin na cewa Jidda za ta iya zama miƙati a matsayin larura su suka fi yawa. Shi yasa zaka ga ana sauke mutane a Jidda, an tanadi masallaci, an tanadi banɗakuna, sai kai wankanka, daga nan sai a ɗauke ka sai a shigar da kai garin Makka. Kuma cikin waɗanda ba su yarda da cewa Jidda miƙati ba ce akwai Malam Abubakar Mahmud Gumi, don a lokacin da shi aka yi wannan fatawa. Malaman akan ɗauki a matsayin ƙasa da kuma a matsayin duniya. Akwai abin da za ku ji ana cewa Rabidatu Alamil Islami, malaman duniya ne aka tara. To a lokacin Malam Abubakar Gumi mamba ne a cikin wannan kwamitin. Duk abin da ya taso in za a yi shi a matsayin duniya, to Saudi Arabia tana tura musu da tiket da gayyata su zo a zauna a tattauna a fitar da matsaya, kowa kuma ya tafi garinsu ya je ya ta yaɗawa. Kuma a wannan lajinar za ka samu Ahlus sunna, za ka samu ɗan ɗariƙa. Wannan ce ta haɗa Shehu Ibrahim Inyas da Malam Abubakar Gumi, sun yi zama lokaci guda a wannan lajinar. Abin da yau da yawa zaka ga wasu 'yan ɗariƙa sai su ce to ai Shehu ma saboda an yadda da shi har ma shi ma yake musu fatawa. Kaji wannan da shashanci. To ku kawo mana fatawa ɗaya da Shehu yayi. Ai ba magana ce ta mutum ɗaya ma ya fatawa ba, ra'ayin malamai ake so a ji daban-daban. Kuma kamar yadda muka faɗa muka nanata, Shehu ya je wajen nan ne da sunan musulmi ba da sunan Tijjaniya ba. Bal hasali ma da aka kai wa mutanen Saudi Arabia labaransa na wasu abubuwa da yake wanda sun saba wa musulunci, sai da suka kira shi suka zauna da shi su tabbatar inda gaske yana kan wannan ra'ayyukan, to bai ma dace ya zama a cikin wannan kwamitin ba, a fitar da shi. Wanda kuma wannan shi yasa a ƙarshe ce ya ba wannan abubuwan ba gaskiya ba ne, a da ne yayi su kaza kaza kaza. Yana da risala sunanta Allahumma inni tubtu, waƙa ce Allahumma inni tubtu. Domin Bin Baz ya kira shi ya tattauna da shi, yace an kawo mana littattafanka, a ciki ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza, da gaske ne? Sai ce ai wannan da ne, fa'altuha idan wa ana min ad. To wannan kenan. Da haka a can zaka je ka samu da yan ɗariƙu da kaza da kaza. To abin da wannan yake nuna maka shine akwai matsalolin da dole musulmi sai sun haɗu, haka ne. Akwai kuma matsalolin da za mu iya rabuwa a kansu, wannan ba laifi ba ne ba. Idan abu ya shafi al'umma baki ɗaya, to kowa yana da haƙƙi ya shigo a yi da shi. Idan abu ne wanda yake dalili da dalili za a goga, kai kana ganin ga fahimtar ka can, wannan yana ganin ga fahimtar sa can, to kowa ya tsaya akan dalilinsa, Sai dai a ci gaba da tattaunawa ta hanyar ilimi. To sannan kuma kowa Allah zai masa hisabi akan abin da ya yi imani da shi kuma ya aiki da shi. Allah ya samu dace. Malai ce ala hukumi hadisatin fi ayi asrin kana, ijtihadin nasu akan kowane hukunci ne na wani abu da ya faru kuma a kowane zamani ne. Wa qala fil kawkabi, sai ya ce ya faɗa a cikin littafin al-kawkab, shine al-kawkabu sati, nazmu jam'il jawami na Imam Suyuti ne. Da haka Imam Suyuti ya ce huwa ittifaqun ja'in min mujtahidi ummatina ba'da wafati Ahmadi fi ayyi ma asrin wa amrin kana zalika haddun fa'iqun itqana. Ma'ana yana magana akan ijma'i, sai ce huwa ittifaqun shine haduwar malamai, ja'in wanda ya zo, min mujtahidi ummatina, daga malamai wanda suka kai matsayin mujtahidai cikin al'ummar mu, ba'da wafati Ahmadi, bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin in Annabi yana nan ba wanda ya isa ya magana, shine mai magana. In ka ji ana cewa malamai malamai, to bayan Annabi ne. In Annabi yana nan, malamin malamai yana nan, kuma ba mai magana. To sannan ya ce fi ayyuma asrin, a kowane zamani, wa amrin, da kuma akan kowane al'amari, kana da ya kasance. To zalika haddu, wannan shine ma'ana ta ijma'i, fa'iqun maɗaukaki, itqanan ta fuskar tantancewa. Ma'ana wannan shine ta'arifin da yafi kowane ta'arifi cikin ta'arifan da aka yi wa ijma'i. To saboda lokaci sai mu tsaya nan, in Allah ya kai mu darasi na gaba sai mu tashi adillatu wujubi ittiba'il kitab. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Inda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.